To fa, Donald Trump ya ce a halin yanzu ƙasar Iran suna roƙon shi dan Allah dan Annabi ya haƙuri ya daina yaƙar su. Sannan bugu da ƙari, Donald Trump ya yi barazana da cewa fa zai fice da ƙungiyar NATO, ko in ce zai sa ƙasar America, ko in ce zai cire ƙasar America da ƙungiyar NATO. Wanda hakan ba ƙaramin kaɗa zuciyar Turawa ya ba. Domin idan ba ku manta ba, har yanzu ƙasar Rasha ta kama Ukraine. Kuma tun shekara wajen 4 ake fama wannan abu ɗin, har yanzu ba a daina ba. Kuma ta gaskiya, ƙarfin yaƙin da suke da ƙasar Rasha fa ƙasar America ce. Kai, gaba ɗaya ƙungiyar NATO ma ƙasar America ta ce jigonta. Da ƙasar ta janye baya fa, to za a samu matsala. To halin Donald Trump ya ce fa zai cire da zai fice da ƙungiyar NATO baki ɗaya ma ta wargatse. Babban dalilin da yasa ya ce zai fice shine ƙasashen Turawa irin su UK da Italy sun ce ba su shigo su taya shi a ƙasar Iran ba. Wasu ma sun hana ya amfani da base ɗin su fa wajen ya kai hare-haren sa, wanda hakan ya ɓata masa rai. Su kuma ƙasashen Turawa sun tokare a halin, sun ce wallahi ba su shigo su taya shi a ƙasar Iran ba, sai dai abin da zai yi. Ta dai ɓangaren kuma, Donald Trump ya ce fa a halin shugaban ƙasar Iran, wato president ɗin Iran fa, a halin yanzu yana nan yana roƙar shi, yana bin sa a gindi a gindi, da nufin cewa dan Allah da Annabi a zo ya sulhu a daina a ƙasar Iran. A inda Donald Trump ya ce na gindaya masa sharadi da cewa fa ba za a daina wani yaƙin ba sai kun buɗe Strait of Hormuz. Sannan Donald Trump ya ce fa ƙasar America na da janye hannunta daga cikin wannan yaƙin na sati 2 zuwa 3. Of course, jami'an ƙasar Iran sun to sun karyace wannan magana da Donald Trump yake, sun ce ƙarya ne, nan ba da su aka yi wannan tattaunawa ba, kuma sun ce ba su shirya tsagaita wuta ba, a ci gaba da yi. Ta ɓangaren yaƙe-yaƙe kuwa, ƙasar Iran ta kai hare-hare ƙasar Israel yau ɗin haka, ita ma ƙasar Israel ta kai hare-hare ƙasar Iran. Halin yanzu dai Donald Trump ya ce zai fitar da zai wa 'yan ƙasar America sanarwa a yau ɗin nan, da kowa ya zuba ido yana jira ya ga me za a tattauna ko me ma zai ce game da yaƙin. Idan wani abu ya sabo ya fito, zan sanar da ku. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace.